Malam Awal, mu fahimci cewa fahimtan addini baya takaituwa a Hallari, Ishmawi, Izziya, Risala, Askari, Muktasar, Mudawwana. Wannan sunansu mazhaban Malikiyar Najeriya. Duk wanda ya san ni ya san ni cikakken ɗan mazhaban Malikiya ne. Ina identifying a ko'ina, ba wai ni ɗan mazhaban Malikiya ba, ni cikakken ɗan mazhaban Malikiya ne. Amma dai wannan su ne malikiyan da aka fi karantawa a Najeriya. Akwai abubuwa da yawa, akwai littattafai da yawa wanda sun shafi na mazhaban Malikiya ne, wanda la'alla ma wasu ma ko itila'insu ta nan ba a yi ba, wasu kuma a zaurukan da ake karantarwa ma ba a cika karantar da irinsu ba. Akwai ƙananu ƙananu, kuma akwai matsakaita, akwai manya-manya. Yanzu misali, wajaje da yawa ba za ka samu ana karantar da ƙawaninul fiqhiyya ba na Ibn Juzai, na mazhaban Malikiya ne, babban littafi ne a mazhaban Malikiya. Wajaje da yawa ba za ka tadda ana karantar da irin Bidayatul Mujtahid ba, wani qayas, wani Hayatul Muqtasid na Ibn Rushd, littafin mazhaban Malikiya ne. Suna nan da yawa. Abun nufi, idan aka koyi littafi wannan an yi abin da ya kamata. Sannan kuma mu fahimci cewa akwai waɗanda mazhaban da suke yi Shafi'iyya ne, kuma mu a mazhaban Malikiya tun a Ashmawi aka faɗa mana ya halatta ka bi ɗan wata mazhaba sallah, har ma malam ya ce kalmaliki khalfa Shafi'i. Sabida me? Sabida duka kowa yana fahimta ne ta irin mazhaban da ya ɗauka. Akwai mazhaban Hanabila, duk da da yawa fuqaha'u ba su cika kawo Imamu Ahmad bin Hanbal a cikin mazhaban fuqaha'u ba, saboda malamin hadisi ne. Akwai mazhaban Abu Hanifa, wanda kuma duk mazhaban da mutum ya bi, yanzu misali mazhaban Abu Hanifa ta riga mazhaban Imam Malik ma in ka karanta tarihi. Abun nufi dai shine mu yi fata wa juna, abinda mutum ya ɗauka to Ubangiji Allah ya sa shi ne hanyar tsira. Akwai wasu mazhabobin ma da ɗaliban mazhaban ba su yi musu aiki ba, mazhaban suka mutu kwata-kwata. Yanzu Ibnu Jarir Tabari yana da mazhaba, amma mazhabansa ba a yi mata aiki ba. Wannan ya haifar da ya zama da yawa ma ba a san Ibnu Jarir yana da mazhaba ba. Akwai irin Zahiriya wanda su Dawudu Zahiri da makamantansu. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi, ya saka da aljanna. A tambayoyin da aka yi, an tambaya ta farko wanda suke ake ba su bashin kaya, sannan kamun in an yi noma su kuma su biya daga baya, su biya da kaya, ko kaya aka bayar su biya da kaya, ko kuɗi aka bayar su biya da kaya, duka hukuncin zai zama guda ɗaya ne. Mu fahimci cewa suna biya kamun a bada, suna cire abin da aka ce aka yi ka'ida da su gabanin a fitar da zakka. Mu fahimci cewa iya zakkan kuɗi shine idan ana bin ka bashi sai ka biya shi kafin ka fitar da zakka. Iya zakkan kuɗi shine in ana bin ka bashi sai ka biya zakkan kuɗin, sannan abin da ya rage idan ya kai nisabi, milkan kamilan, haulan kamilan, nisaban kamilan, sannan sai ka yi zakka. Amma zakkan dabbobi sai ka cire ka biya bashi, zakkan amfanin gona sai ka cire ka biya bashi. Idan bashi zai cinye duka sai ka cire ka biya bashi. Mu fahimci wannan. Sannan mai tambaya ta biyu, shin mace za ta iya ba da mijinta zakka? Sosai ma kuwa, sosai za ta iya bashi zakka. Iya kawai inda malamai suke maganganu shine akwai karhanci, shi ma bai zama ashaddu karahatan ba. Akwai karhanci akan ka ba da zakka wa mutum, sannan kuma idan an dafa abincin ka ci, zai zama kamar dai a gefe guda zakkan yawwa ka amfana da zakkan. To malamai suna karhanta haka, amma idan ta bashi zakka kuma ya je nuko ya bata ta tuka mutanen gida har da ita suka ci, wannan insha Allah ta'ala babu gomiya halatta, tun da ita ba haƙƙi bane a kanta ta ciyar da shi, saboda haka wannan babu laifi.
Na'am. Malam Awal ya ce maganarsa shine ko ma wace mazhaba mutum zai yi ya san fikihun cikin mazhaba. Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi.
An samu ƙarin tambaya daga mai girma sarkin sama, zai gabatar da tambaya insha Allah, kuma abin wata tambaya guda ɗaya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Ibrahim Aliyu Halatu Sama, dagacin Sama ko kuma ce mai gunduman Sama daga sabuwar masarautar Kura, karamar hukumar Ningi. Tambaya ta ga wata malam shine, a matsayin mu na wanda muke riƙe da al'umma, al'ummar mu tunda muna da boda da ƙasar Kano da Jigawa, suna ba da hawan gonakinsu wa mutane suna zuwa suna yin noma, kuma muna da kwamituttuka da suke karɓar wannan zakka kowane anguwa. To amma idan ba ko ya ƙetaro daga wani jiha ya zo ya yi noma, sai ka samu ya iya biya wannan amfanin gona bai ba mutanen ba, ya tafi da can garin su. To ba mu sani ba, kar mu tilasta shi cewa ai nan ya kamata ya biya, ba zama kuskure tunda muna nan. Shine nake ganin ya kamata mu yi wannan tambaya, ko muna godiya da kiran mu da aka yi, wannan ya ƙara mana ƙarfin gwiwa sosai. Ubangiji Allah saka da alkhairi, mai girma gwamna Allah saka masa da alkhairi, wannan shari'a kwamishin da suka yi wannan muna musu godiya sosai, kuma Ubangiji Allah ya sa za a ci gaba da kiran mu domin a ci gaba da bayar mana kai ana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ranka ya daɗe, dangane da tambayar da kai, ana yin noma sannan kuma a ɗebe amfanin kaf mutum ya koma da shi garinsu. Abinda shari'a ta shar'anta shine ana fitar da zakka ne a garin da aka noma, har sai inda za a ɗauka a kai ɗin sun fi nan buƙata, to babu laifi a ɗauka a kai. Ko kuma a'a, nan akwai mabukata, can akwai mabukata, babu laifi idan an raba, an bayar a nan, an bayar a can. Amma a kwashe kaf sannan kuma akwai mabukata, to wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Abin da ya zamo haƙƙi shine a bayar da mabukatan nan kamun a bayar da mabukatan can. Idan nan zakkan da aka karɓa a nan ya wadatar da mabukatan nan misali, to babu laifi idan aka ɗauka aka kai wani waje don a bayarwa mabukatan can. Wannan shine abin da za a yi la'akari da shi, wallahu ta'ala.
Tambaya ta ƙarshe, da yan uwa sai su yi haƙuri saboda lokaci. Gafata mal ne na bai wa mahaifina zakka amma bai da ƙarfi ne, ya hukuncin zakata? Sannan na ɗauki buhu ɗaya daga ciki na yi kyauta. Na kyauta, shin ya hukuncin zakka na? Da yan uwa su yi haƙuri, wanda shi ne ƙarshe saboda lokaci insha Allah.
Wanda ya ɗauki zakka ya ba da mahaifinsa saboda mahaifinsa baya da ƙarfi, to muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa masa kyautan da ya yi wa mahaifinsa. Allah yana bin sa zakka kuma bai yi zakka ba, ya ba da mahaifinsa kyauta, wannan kyauta ne, Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa masa, wabil walidaini ihsana. Amma zakka bai yi zakka ba, yanzu ana bin sa zakka ya ba da masu haƙƙin zakka. Wannan kuma ina tsammani a cikin darasin kamar na ambata wani abu makamancin haka. Sannan ya yi kyautan buhu ɗaya, ina fahimtar kamar ya yi kyautan buhun kamun ya fitar da zakka ne. Ina ganin kamar duka lissafin dai a bayyane suke, shi ma mun yi magana a kansa. Zai hada da abin da ya kyautansa kamun ya fitar da zakka, ya san adadin buhun. Yanzu in yana da buhu 10 ne ko 11 ko 12, ya kyautar da ɗaya, to yanzu zai ƙirga har da wannan da ya kyautar ɗin a cikin lissafinsa sannan ya fitar da zakka. Wallahu a'lam.
Allah ta'ala saka da alkhairi. Kafin mu je zuwa ga jawabin shugaban zama, za mu saurari saƙon fata alheri daga wakilin shugaban hukumar shari'a musulunci jihar Bauchi kuma kwamishina a sashen wayar da kai, Malam Ibrahim Abdulrahman Ibrahim Khalil. Akramakallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وبعد. Da dukkan matakan gaisuwa ga iyaye da malamai da musamman abokan aiki ma'aikatan hukumar shari'a musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To a madadin shugabana wanda ya yi jawabi kuma ya tafi wajen rufe musabaka, wanda ni ma ya kamata a ce ina can, amma saboda muhimmancin wannan taro ya kamata a ce muna nan a nan wurin.
Kwamishinan mama na Hizba ya tafi can bayan ya zo nan. Kalmomi da guda biyu ko uku nake so in faɗa a madadin hukumar shari'a, musamman da yake a cikin jawaban da aka yi an tattaro. A cikin paper ta farko da Dr. Awal ya gabatar, an yi ta magana musamman akan abin da ya shafi haƙoƙin manoma da makiyaya. Dr. Ibrahim Basuri, makiyaya da manoma, kuma an faɗi maganganu har kuma an yi albishir cewa an ƙara wa hukumar shari'a dama ta sake wasu ayyuka. Wannan abu ne matuƙar muhimmanci. Amma dai abu ɗaya wanda kowa ya tabbatar shi ne abin da yake haifar da matsala guda biyu. Na farko, tsoron Allah ne ke sa mutum ya yi abu na daidai, amma hukuma tana da ƙarfin iko na tabbatar da adalci. Halin da ake ciki a ƙasar nan, idan aka ci gaba da yin tafiya haka da akwai abin tsoro. Kana tafiya a mota, za ka ga kan hanya kana tafiya, dabba sai ta hau kan kwalta. Mutum zai yi noma har ya zo har jikin shoulder. Alhamdulillah, ana akwai shugabannin al'umma, masarautu sun san irin abin da yake faruwa na cinye idan gari ya kusato, inda ake cinye labubbuka da sauransu. Gaskiyar magana, ana ba da shawara, kuma ina tabbatar mana cewa insha Allah ta'ala a matsayin hukumar shari'a wadda ta tsallaka shekara 20 a yanzu, kuma dukkan musulmi na Najeriya ko ta Arewa suka yi yunkuri a ƙarshen ƙarni da ya gabata 2000, kawai suka ce shari'a suke so, bayan abin da ya faru daga Zamfara, kowa ya san wannan. Wannan ne ya haifar da aka samu hukumar shari'a a jihohi kamar 9 ko 10, daga ciki akwai jihar Bauchi, ta zama shari'a state a doka. Wannan ya bata dama aka kafa hukumar shari'a, aka kuma sa mata ka'idodi da sharuɗa. Alhamdulillahi, daga cikin ɓangarorinta guda biyar, ɓangare na farko shine wanda ya shirya wannan aiki, ɓangaren zakka da wakafi. Ɓangare na biyu shine na Hisba. Ɓangare na uku shine wanda aka ɗora mana, shine na shari'a matters and enlightenment, wato shari'a ta faɗakarwa. Ɓangare na huɗu shine da'awa and Islam education, wanda malamin da Yasin Dikko yake jagoranci, ya tafi kuma Allah da wani shi lafiya. Ɓangare na biyar shine documentation, tattara bayanai da ajiyewa saboda yan gaba. To abin da nake so in faɗakar a nan shine duk inda aka je aka zagayo, hukumar shari'a tana da matuƙar muhimmanci, amma tana da buƙatar mutane su san abubuwa guda uku. Na farko, limamai da sarakuna, limaman juma'a da limaman su ne stakeholders na hukumar shari'a. Kamar yadda ƙasar kowace ministry tana da stakeholders ɗinta, hukumar wasanni, hukumar mata da matasa. To hukumar shari'a stakeholders ɗinta shine sarakuna da malamai. Alhamdulillah, dan uwana kwamishina na ɗaya wanda a ƙarƙashin ofis ɗinsa ake wannan, Allah saka masa alkhairi, Malam Yakubu Gero, muna tare da shi a hukumar shari'a kusan shekara 20, tun da ya bar harkar malam ta ya dawo har ya riƙe darakta, yau shi da kwamishinan zakka. Duk wani abu da aka yi ya sani. Amma abin tsoro, abin mamaki shine wato abubuwan karkace gaban baya suke yi, suna yin gaba amma karkace kamar baya suke yi. A da dokar da ta kafa hukumar shari'a akan zakka tana nan a rubuce, tana da matuƙar ƙarfi, tana da matuƙar ƙarfi. Malaman mutanen da suka yi, wasu su sun mutu. Tana da matuƙar ƙarfi, har ana da ikon ajiye gurin mutum a karɓi zakka, kamar yadda Allah ya ce khudh min amwali. Akwai dokar, ana da iko a kai shi kotu in yake bayarwa, ana da ikon a masa dukkan, akwai wannan. Amma saboda tafiya tana tafiya, stakeholders din watakil ba su san ba, mu ba mu je mun sanar musu ba, ta yi mu da muke ciki, ta yi kuma ba sa zuwa shari'a commission sai wani abu ya taso, sai ya zama to shari'a commission din wato wasu ayyuka sun taru sun rufe ta, sun mata rumfa. Ba wanda suke shan wahala suke aiki a hukumar shari'a kamar Hizba, saboda kes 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 na sulhu na mata, na kaza na kaza na kaza na kaza, sai ya zama wannan aikin iya nema ya overheading kowane aiki a hukumar shari'a. Kowane aiki kamar tana nema ta rufe shi. Abin da ya sa na faɗa wannan shine akwai matsaloli namu na ma'aikata wanda aka ba shari'a commission, akwai matsaloli na stakeholders, wataƙila ba a ji an gaya musu ba, ko kuma sai wani abu ya taso.
Akwai kuma matsaloli na canje-canjen gwamnati da irin yadda ake samun dama. Amma ina tabbatar mana daga kan hukumar shari'a lokacin gwamna Adamu Mu'azu, Allah ya ji kansa ba dan ya rasu ba, Allah ya saka masa abin da yi, har ya zuwa lokacin da aka zo lokacin Malam Isa Yuguda, aka yi lokacin aka zo nan, ba a samu wani gwamna da ya sa shari'a commission a zuciyarsa kamar Kauran Bauchi ba. Ya yadda ya ba mu iyaka dama. Saboda haka wayannan koke-koke da aka yi a wannan gaba da irin wannan taro, a matsayin shugaban hukumar shari'a da mu da Allah ya sa muke wakilci a yau da kwamishinoni, kuma ko muna so ko ba mu so, da mu da daraktocin da muke ganin da ma'aikata, gobe ba mu ba ne. Wannan hukumar shari'a waɗannan da muke tare muke nan, ku sani hukumar shari'a ta wuce, kuma wallahi ana buƙatar lalle lalle mutane, musamman ƙungiyoyin addini da ɗariƙoƙi da fahimtoci, su sani cewa ita hukumar shari'a ta su ce gaba ɗaya, ta gama musulman jihar Bauchi ne gaba ɗaya, kuma kowa ya zo ya ba da gudunmuwar da ta dace domin ganin cewa hukumar shari'a nan ta yi abin da ya kamata ya dace. Muna godiya ga 'yan uwa da gaskiya suna ba mu courage, ƙarfin gwiwa. Na lokacin da muka gayyato malamai da hidimominsu da komai suna zuwa, da lokacin da muka buƙaci shawarwari suna ba mu. Amma dai ala ayyi halin, lalle malamai su sani hukumar shari'a ta su ce. Yanzu daga cikin abin da ya shaka za ka akwai masallatai da yawa a garin nan mun rufe su saboda kes na tsakanin kwamitin masallaci da liman. Wannan kada sai ya ja mana wata guda ga ayyuka masu muhimmanci da ya kamata mu je mu, amma rikici tsakanin liman da na'ibi ya zo ya hana mu je mu zakka, ya hana mu je mu faɗakarwa, ya hana mu je mu ta kaza. Saboda haka ba tare da tsawaitawa ba, a madadin shi shugaban hukumar shari'a da kuma 'yan uwa da muke tare a hukumar shari'a, muna godiya da wannan dama, kuma insha Allah ta'ala tana zuciyarmu. Muna kuma godiya ga mai girma gwamna Kauran daular Usmaniya, Dr. Bala Abdulkadir Muhammad. Mu alhamdulillah ya ba mu cikakkiyar dama a zamaninsa, ya sa shari'a commission a zuciyarsa. Babu abin da za mu je mu ce masa muna so bai ce mana. Wani lokaci ma shi yake gwamnati mai ce bayan kun ki kaza, kun ki kaza, kun ki kaza. Muna fatan jama'a su ba da wannan gudunmawa. Allah ya saka da alkhairi. Fatan da muke yi, Ubangiji Allah ya mana jagora wannan hukuma da al'ummar musulmi na jihar Bauchi. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alkhairi. Abin da muke daidai muna fatan Allah ya tabbatar mu akan daidai, wanda muke kuskure kuma na neman gafararsa. A madadin shi shugaban hukumar shari'a da kwamishinoninmu gaba ɗaya da daraktocinmu da ma'aikatan hukumar shari'a gaba ɗaya, wanda kowa a hukumar shari'a ma'aikatan hukumar shari'a ne, muna godiya. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum. Allah ta'ala saka da alkhairi ga wata bana. Abubuwa bai kacal suka rage mana, don ana nan ƙara haƙuri. Abu na gaba shine jawabin fata alkhairi ga shugaban wannan zama kuma Marafan Bauchi, Alhaji Yakubu Abdullahi Marafa, wanda santurakinsa Alhaji Sani Yakubu ya wakilce shi, shine shugaban zama ɗan za mu ji yan kalmomin albarka daga bakinsa. A mai girma santuraki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A madadin shugaban wannan zama da girma Marafan Bauchi, wanda ya samu halarta ba saboda uzuri na tafiya, ya umarce ni da in zo in wakilce shi a wannan taro mai muhimmanci wanda yake farko dai yana godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan lokaci kuma ya ba mu auren lafiya da dama da muka halarci wannan taro. Yana kuma fatan alheri wa dukkan wanda Allah ya sa ya samu wani halartar wannan taro, fatan alheri a yi lafiya kuma Allah ya mai da kowa gida lafiya. Na biyu, godiya da gwamnati wanda ita ta kafa hukuma na shari'a wanda a ƙarƙashinta ne hukumar zakka take. Wannan ba ƙaramin aiki ba ne wanda zai taimaki addinin musulunci a ko'ina. Sannan shi al'amarin zakka, duk da dai lokaci ya yi wanda babu buƙatar tsawaita wani bayani, shi al'amarin zakka abu ne wanda yake ginshiki na addinin musulunci, wanda yake ɗaya daga cikin ginshiki na addinin musulunci.
Zakka ginshiki ne na addini wanda yake cikin addinin musulunci, wanda Allah ya bashi dama ya sani ba wai ya fi kowa bane Allah ya bashi dukiyar da zai fitar da zakka. Wannan falala ne wanda Allah ya kan ba ma wanda ya so, kamar yadda Allah ya ce zalika fadlullahi yutihi man yasha. Kuma ya baka wannan dama kuma sai ce ga abin da yake so ka yi da shi, to yin da shi za ka samu dacewa a wurin mahalicci Allah. Sannan shi wanda ka fitar da zakka ka bashi kuma ba wai ka fi shi bane, ba wani gori da ka masa ko wani abu na ba, saboda haƙƙi ne na shi. Saboda haka a duk wanda Allah ya bashi dukiya na fitar da zakka sai ya ƙoƙari ya fitar, Ubangiji Allah zai yaukaka dukiyarsa kuma ya sa albarka a cikin al'amarin shi. Sannan kira da shugabanni sarakuna a dukkan matakai da shi ne su yi ƙoƙari su ilmantar da mabiyansu a inda suke, saboda shi al'amarin zakka abu ne wanda yake ƙara danƙon zumunci tsakanin mai shi da wanda baya da shi. Don duk lokacin da ka fitar da zakka ka ba da wanda baya da shi, Allah ba ƙasar ba soyayya zai shiga tsakanin kai da shi. Allah Ubangiji ya sanya albarka a cikin wannan taro, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. A shugaban taro kuma wakilin Marafa Bauchi, Santurakin Marafa, Allah ta'ala saka da alkhairi. A masu martaba, kuma ce mai girma shugaban hukumar shari'ar musulunci jihar Bauchi da ya samu wakilcin kwamishina na ɓarin sashen shari'a da faɗakarwa da kuma kwamishinan sashen zakka da wakafi, daraktoci da kuma manyan malaman da suka faɗakar da mu. Masu girma iyayen ƙasa suke zaune a wannan wuri, sauran al'umma maza da mata, musamman ma da iyaye mata da suke wannan jami'i, Allah ta'ala saka ma kowa da alkhairi. Za mu je zuwa ga jawabi na ƙarshe, shine jawabin godiya daga shi kwamishinan sashen zakka da wakafi na wannan hukuma mai matuƙar muhimmanci, wato hukumar shari'ar musulunci ta jihar Bauchi, kuma limamin masallacin Juma'a na Buhari Academy da ke titin Salmanu a cikin Bauchi, Malam Yakubu Abubakar Gero, domin jawabin godiya. Akan
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunda an ce jawabin godiya ne, to abu na farko muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu wannan dama muka gabatar da wannan taro a irin wannan rana. Allah mun gode maka, alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Abu na biyu, dan yi wato mika godiya ta musamman wa mai girma gwamnan jihar Bauchi da ya ba mu dama muka yi wannan taro a daidai irin wannan lokaci, kuma wanda muke sa ran insha Allah nan gaba za mu je mu yi irin wannan taro a Bauchi ta Arewa. Mun raba Bauchi kashi biyu ne, mun ɗebo wani ɓangare daga Bauchi ta tsakiya, wato daga Darazo, Ningi, Warji, mun haɗa su da Bauchi ta Kudu muka yi wannan taro. In Allah ya da za mu koma kuma Azare mu yi irin wannan taro wa sauran Misau da Damban da yankin Katagum insha Allah. Da haka muna godiya wa mai girma gwamna da ya bamu wannan dama, kuma muna roƙonsa ya ci gaba da bamu wato dama don mu ga cewa mun shiga dukkan lungu da saƙo na jihar Bauchi don mu gabatar da irin waɗannan aikace-aikace. Godiya ta biyu ko ta uku, zan yi son kai in gode wa iyayena sarakuna. Ɗazu mai gabatarwa yake cewa idan ana neman wanda za a ba da tuta a kan maganar zakka a jihar Bauchi, za a ba wa wakilin Bula wanda ya zo daga Tafawa Balewa Local Government. To akwai sarkin Sama wanda ya zo daga Ningi Local Government, sannan akwai sarkin Miya wanda ya zo daga Ganjuwa Local Government. Waɗannan bayan Allah guda uku, ko bacci nake yi ina yawan mafarki da su, saboda na san koyaushe za su iya kira na
Tun ina ma'aikacin gwamnati, ina daraktan zakka, za su kira ni ce gashi an tara zakka fa a wuri kaza. Allah ya ji kan Malam Tata Alkaleri a matsayinsa na kwamishina na farko da muka yi aiki da shi, wanda ba dare ba rana in maganan aikin zakka ya taso zai ce to dole fa za a tafi. Tun ban saba ba, tun da ni malamin makaranta ne, je makaranta in tara yara in koyar da su, in dawo gida in kwanta. Ya zo ya ce to tun nan dawo shari'a kwamishin tafiya ne, a tafi Gura, a tafi ina ne, a tafi ina ne. Akwai ran da muka fara tafiya a Bauchi, mun tashi a Bauchi tun ƙarfe 8 na safe, muka tafi Gura, daga Gura muka wuce ya da Gungumi, muka je duk aikin da muka yi bai bi na awa ɗaya ba, amma ba mu iya dawowa Bauchi ba sai wajen ƙarfe 9 na dare. Washe gari kuma da sassafe za mu sake yin wani tafiya ne. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alheri. Sarkin Miya yana da ƙoƙari ainu akan maganar zakka, ana fidda zakkan dabbobi, ana fidda zakkan amfanin gona. Duk shekara mukan je yankin Miya sau biyu ko sau uku. Haka Sarkin Sama, idan muka je wajensa, da yake su manoma ne, zakkan amfanin gona akan yi buhuhuna ne dubbai ne, ba ɗaruruwa ba. To haka wakilin Bola, shi ma muna fidda zakka a yankinsa. Akwai wasu dagattan, to amma ba mu samu damar wato kwantar da su ba, kamar dagacin Wunu a Toro Local Government. Akwai Katuka wanda yanzu ya zamo mai martaba sarki, shi ma duk muna zuwa harkan zakka a wurinsu, da sauran wanda ba zan iya tunowa ba, duka ina musu godiya, ina addu'a Allah ya saka muku da alheri. Da kuma sa'inku, wato wanda suke aiki, sa'in Gula da sa'in Sama da sa'in Miya, Allah maɗaukaki ya kara masa lafiya, da sauran jama'a da suke aiki ga baki ɗaya, ina muku godiya. Godiya ta gaba ga babban malami na Dr. Lawal Sa'idu Jahu, wanda ta waya na masa magana ya ce an gama. Muka sa taron muka ɗaga, na faɗa masa ta waya, wallahi ko takarda ba rubuta masa ba, amma alhamdulillah ya zo ya ba mu abin da ya dace. Na biyu akwai Dr. Ibrahim Almadani, wanda yake na girme shi, amma yanzu ya zo ya overtaking shi, dokta ne, ni kuma ba dokta ba. Shi ma farfesa na gayyata, Farfesa Hamza Abubakar, amma da yake shi ma yana da wani uzuri, sai ce ai akwai abokin tafiyansa, ya turo ya bin magana. Na ce to ga nan, ga ina nan waya na marwaya, shi ma kai tsaye ya zo. To ina godiya, godiya ta ta musamman wallahi wa mai girma Marafan Bauchi. Allah maɗaukaki ya saka wannan bawan Allah da alheri, Allah ya ji kan iyayensa, Allah ya ƙara wa zuriyarsa albarka. Ya fito zai tafi anguwa, na tsare shi da shi da iyalinsa, iyalinsa ta shiga mota, ya tsaya da ni muke magana akan wannan program ɗin. Ya ce wallahi in ba don maganan rufe musabaka ba da shi ne zo ya jagoranci wannan kuma, amma bari ya gani in zai yiwu ya soke wancan tafiya don a yi wannan zama da shi, sai ya yi. To ana gobe ko jibi za a yi wannan abu, ya kira ni a waya ya ce in yi haƙuri, ya yi ya yi ya kubuce wa wancan zama na rufe musabaka, amma abu ya gagara. To don Allah ga mara ga turakin ko san turakinsa zai zo, ya tura ma ya san turake kiran ta waya, kuma alhamdulillah ga san turake ya zo ya jagorance mu. Ranka daɗe, muna godiya, Allah ya saka da alheri. A gaida mai girma wato Marafan Bauchi, muna masa addu'a Allah ya saka da alheri. Kuma zan manta godiya ta musamman wa malamina wanda tun ina ƙarami nake karatu a gabansa ba, Malam Suleiman Yusuf, babban limamin masallacin Gwallaga kuma shugaban majalisar malamai ta jihar Bauchi. Allah mai girma da haka ya saka maka da alheri malam, Allah ya kara maka lafiya kuma Allah ya mai da kai gida lafiya. Sannan godiya ta musamman wa Dr. Muhammad Awal, wanda shi ya wakilci Wato mai gidana, kwamishina na lokacin da ina darakta, Dr. Hassan Abubakar Dikko, wanda yanzu haka yana umra, wanda mun yi ta magana da shi ta WhatsApp da ta waya, duk da tsadan waya haka yake bugo min mu yi magana da shi, ya za a yi shirya wannan taro, ya za a yi, ya za a yi. To dai alhamdulillahi ga wakilinsa kuma wakilci ya yadda ya dace, Allah ya saka da alheri. Godiya ta kusa da ƙarshe wa shi shugaban hukumar shari'ar musulunci da jihar Bauchi, wanda ya so da a ce wannan zama tun daga farkonsa har ƙarshensa an yi da shi, to amma kasancewarsa ɗan Das ne ko mai sarauta ne a Das, da ba zai yiwu a ce an zo wani hidima na musabaka a garin Das sarkinsa ya zo wurin kuma bai gan shi ba. Shi yasa ya ce to dole zai zo ya zo nan, amma zai ba mu kuma wakili da za mu zauna da shi har zuwa ƙarshe, shi kuma ya wuce Das. Da haka muna godiya wa shugaban hukumar shari'a ta jihar Bauchi, Allah ya saka masa alheri. Wakilinsa mai gidana wanda ya taɓa yin kwamishina na zakka wanda lokacin ina darakta, wato Malam Abdulrahman Ibrahim Khalil, don kun lura da yanzu dole na tashi na bashi wurin zama. To duk seniors ɗina ne, sun jagorance ni, su suka koya mini ayyuka. Da haka ina godiya malam, Allah ya saka da alheri. Na so in same ka mai magana tun da daɗewa, to amma Allah subhanahu ta'ala abin da ya kaddara haka ya kasance. To muna godiya, Allah ya saka wa kowa da alheri. Godiya ta ƙarshe wa sauran al'umma gabaki ɗaya da suka ba da haɗin kai, kowa ya kashe hidimominsa ya zo ya zauna wuni guda muna zaune a nan, muna gode muku, Allah ya saka muku da alheri. Sai 'yan jaridu da jami'an tsaro da 'yan hizba masu uniform, duka ban manta da ku ba, muna muku godiya, Allah ya saka da alheri. Sauran 'yan uwa ma'aikata, daraktoci da sauran ma'aikatan hukumar shari'ar musulunci, duka muna gode muku, Allah ya saka muku da alheri. Duk wanda ya zo wannan wuri muna addu'a Allah ya mai da shi gida lafiya, kuma Allah ya saka wa kowa da alheri. Wannan amin zumunci aini a matsayina na kwamishinan zakka, wannan shine taro na na farko da na gabatar, kuma alhamdulillah mun gode wa Allah. Wanda suka zo daga nesa muna musu addu'a Allah ya mai da su gida lafiya. Insha Allah kuma za mu ci gaba da bibiyan juna, Allah shi taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullah.